Wa tauhidihi, mafi girma ka kaɗaita shi da bauta, ka kaɗa shi da wani. Wal khawfu minhu, da tsoro da gare shi. Wannan tauhidin, yanzu wani abu ya faɗo min a rai. Muna da makwabciya nan kusa da makarantar mu Alfaruk, tana da shekara 54 a duniya. Aka yi mata test, aka ce tana fama da ciwon kansa ya kama ta. Ta jinya, ta kai shekara har na 57. Ok, tana shekara 53. Sai aka zo aka ce akwai wani mai magani da za a kai ta wurin shi, ai an yi daga an gwada, an ci sa'a, an kaza, har tana kan chemotherapy da ake ma masu kansa ana yi. Aka ce mata ai gashi gashi. Ta yi murna, ta farin ciki, ta ce a ina yake? Amma gaskiya ita ba ta son ta asaran kuɗi ko a kawo mata wanda ba malam, ita ahlus sunna ce. Haka ta ce. Da ana bayani kawai sai ta gane boka ne. Ita da kanta ta gane boka ne. Sai ta ce ba za ni ba. Ta ce Allah ya bani lafiya tsawon shekara 53, ba biyan shi ne ba, ba wayo na ba ne ba, ko zan gaza yi ma Allah haƙurin shekara 4 ba. Wallahi bata jima ba, 'yan kwanaki ko watanni Allah ya karɓi rayuwarta. Ka bani labari da ta biye ma wancan katobaran an rubuta ta. To a tauhid tana da rabo ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Mu ma Allah ka bamu.